Kun san ita rabuwa fa ba a faɗa ba ne. Kamar yadda ake shirya aure a yi shi cikin mutunci, haka ake so ita ma rabuwa a yi ta cikin mutunci. Amma mafi yawa mu za ku ga rabuwanmu sai ta zama ba mutunci, da kora, da wulaƙanci, da fatattaka, da watsi da kaya, da zage-zage, da ɓata suna, da sharri. Mace ta auri namiji sun rabu, ta je ta yi masa sharri, ko mutum ya auri mace sun rabu, ya je ya ta mata sharri, ya ta ƙara abubuwan da ba haka take ba, ya ta ɓata ta, ko ita ta je ta ɓata shi. Ko kuma idan an ba ta riƙo na yaron, ta ta ziga yaron tana ɓata ubansa a gurinsa har ya tashi baya son ubansa. Ko kuma idan an bawa uban, ya ta zagin uwar har ɗan ya tashi baya ganin mutuncin uwarsa. Bayan ku wannan bai zama dalili don ku rabu da mace ka dinga ɓata ta a gurin 'ya'yanta ba. Haka kuma bai kamata ita ma ta dinga ɓata wato ainihin uba a wurin 'ya'yansa.